A fa'idan da za mu ba da yau, kamar yadda muka faɗa, duk sanda za mu ba da fa'ida ana ajiye mana sadaka ta lambobin nan na Opay. Wanda kuma za su tura a ta Nimta, wannan lambar mai 08038816085, sai ku tura a kan lambar nan. Garin da za ku tura saƙon shine garin Kano, insha Allahu. Sannan kuma batu na shi wannan laƙani da za mu ba da, laƙanin nan da za mu ba da shi ne laƙani ne wanda idan an maka sata, yawwa, in Allah ya so ya yarda, musamman abun da bai wuce kwana 1 zuwa 2 ba, ana so a gan shi da gaggawa. Don Allah ya yarda, idan kuka karanta wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim, wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim cikin suratul waqi'ati shafin ƙarshe, insha Allah idan kun karanta shi kafa 1111, in Allah ya so ya yarda za a ga wannan abu da ya ɓata. Musamman a ce dabbobi, ai sai dai ka ji ma an ce ga su can ana kaɗo su.
Gaskiya ne.
Lallai wannan a kula da shi da kyau. Duk sirrin da za ku ga mun ɗauka mun baku ba wai bogi ba ne, yana yi. Yawwa, Allah ya sa mu dace. Sai mun tantance mun fitar, ba wai da ka muke ba da shi ba, sannan za mu gaya muku. Insha Allah.
Allah amince mana.
Amin, amin.
Masha Allah. To masu kallon mu duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. Kun ji yadda malam ya magana dangane da kwanakai guda 10 da muke cikin su a yanzu, wanda idan kana da buƙatar za ka yi ɗora wani abu za ka fara a cikin su. Sannan kuma an yi magana dangane da ainihin wanda za su yi zobukan burjinsu ko zoben kadimi ko kuma wani abu da kake da buƙata dangane da ainihin manzila, za ka gabatar da wani abu, ko kuma ka haifi jariri kana son za ka sanya masa suna, to za ka yi amfani da wannan lambobi da kuke gani a gaban akwatin talabijin ɗinku don yi wa malam magana don fitar muku da wannan al'amura. Sannan kar ku manta cewa akwai sabulun wanke taurari, sannan kuma akwai maganin haihuwa da ainihin jan turare da kuma magunguna dai ga su nan kala-kala wanda malam yake haɗawa don tallafawa ainihin mutanen annabi don su samu sauƙi da waraka a rayuwarsu. Abubakar Hussein Aramma nake cewa wasalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.